Abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Tsoro yana sa mu mu ja da baya. Iya yawan tsoron da muke da shi, iya yadda ran muke zama ƙarami. Yana zama kamar wani ƙaramin busasshen lemo a cikinmu maimakon cika da ƙarfin hali da rai da kirkira. Tsoro yana nufin ka fire daga ko ka guje wa wani abu. Wannan ne kalma yake nufi, ka fire daga ko ka guje wa wani abu. Don haka a gaskiya, kowane lokacin da ka gani a cikin Littafi Mai Tsarki "Kada ka ji tsoro," wanda yana cikin Littafi Mai Tsarki duka. Kada ka ji tsoro gama ina tare da kai, kada ka ji tsoro gama ina tare da kai. Kada ka ji tsoro gama ba zan taɓa barin ka ko in yashe ka ba. Wancan ne babban dalilin da Littafi Mai Tsarki ba mu na kada mu ji tsoro, shine mu san cewa Allah yana tare da mu, kuma idan yana tare da mu yana ƙaunar mu kuma zai kula da mu. Amin. Kuma ina gaya maka, ko da menene ya sauko ƙasa a duniya a cikin shekaru masu zuwa, Allah yana ƙaunanka, yana tare da kai kuma zai kula da kai. Kuma za ka bukaci kamar nema wannan, saboda babu wanda lalle ya sani a tsakaninmu mai zai faru a cikin al'umma. Wane ne zai tsammanin Kiristoci a wannan ƙasan za a tsananta masu, amma duk dai muna kan hanyarmu. Amen. Matashi a kwaleji yau idan sun tashi sun bayyana cewa su Krista ne, ba sai an gaya mana me za su fuskanta ba. Don haka mutane da yawa za su janye da baya cikin tsoro kawai su yi shiru. Ba zan yi shiru ba kawai domin Shaiɗan yana ɓarna. Yesu ya ce, "Idan kun shaida ni a gaban mutane, ni ma zan shaida ku a gaban Ubana wanda ke cikin sama." Bari kada mu dinga zuwa jami'a ranar Lahadi kawai mu zama Krista, amma sauran ranakun makon muna cikin ɓuya. Amen. Mu masu ba da gaskiya a Yesu Kristi ne, Allah yana da kyau, yana da rai da lafiya kuma. Kuma ba mu bukatar mu fara yin wani hali daban saboda kawai duniya ya ce mu yi ba. Bai daidai ba kuma a siyasance a yi. Magana da ƙarfi akan Allah yanzu. Tsoro yana haifar da yanayin ji na rawar jiki, bushewar baki da bugun zuciya. Yana zuwa da tunani na bala'i da gobe mai cike da abubuwa na fargaba, wanda Allah ya faɗa akai-akai, "Kada ka ji tsoro, gama ina tare da kai." Ka tuna, ba akan ba za mu kasance da yanayin ji na tsoro muke magana ba, muna magana akan kada ya hana mu ne. Allah yana bukatan bangaskiya ya aiki da shi. Sa'an da tsoro ya ƙwanƙwasa maka ƙofa, ka aiki bangaskiya ya amsa masa. Tsoro yana sa mu mu ja da baya. Iya yawan tsoron da muke da shi, iya yadda ran muke zama ƙarami. Yana zama kamar wani ƙaramin busasshen lemo a cikinmu maimakon cika da ƙarfin hali da rai da kirkira. Shaitan yana so mu janye da baya cikin tsoro mu yi ɗan ƙaramin banzan rayuwa. Amma Allah yana so mu zama da ƙarfin hali da rashin tsoro. Kuma a Ibraniyawa 10 aya 38, kalman a zahiri ya ce idan ka janye baya da tsoro. Allah yana cewa idan kuwa ka noƙe, rai na bashi jin daɗinka ba, wance ba shi ne ke burge Allah ba, amma adalina da bangaskiya za shi rayu. Bawana mai adalci za ya rayu bisa yardarsa, yana daraja zumuntar mutum ga Allah. Da abubuwa na iluhiya da alfarma masu tsarki da bangaskiya ne ya haifa, kuma yana haɗe da shi, idan kuwa ya noƙe, raina ba shi jin daɗin sa ba. Na ba da labari wani lokaci na wannan hidima na yi magana ma madaidaicin yawan jama'a. Kuma akwai kimanin mutane 900 a can a daren can, ya zama mani kamar mutane miliyan 9 ne. Kuma an gayyace ni a matsayin wani irin da ba a shirya da ni za a yi ba, saboda mai wa'azin ya dakatar, kuma wani wanda ya san wani wanda ya san wani wanda ya san wani ya san ni. Don haka ba cewa kamar ni ne zaɓen farko na wani ba ne. Irin kawai dai to Joyce tana nan, za mu kawo ta. Kuma ni mai magana a wurin taron bita ne kawai, ba ni yin dogon jawabi.
Don haka wancan lalle yana nufin cewa ni ba ɗaya daga cikin mutane masu muhimmanci ba ne. Kuma an jera dukan masu ba da jawabi a layi na gaba. Kuma kowa a can dakta ne da reverend da suna da manyan mukamai ne, kuma Joyce kawai daga Fenton. Kun gane, kamar ba kowa daga ko'ina ba. Amen. Kuma suna son mu masu gajeren jawabin mu tashi mu yi magana akan abin da za su yi magana akai gobe domin mu ƙarfafa. Mu sa mutane su irin zaɓo ne taron bita ne suna so zo su halarta. Kuma da na tashi zan yi magana sai na tsorata sosai. Da har murya na ya kasa aiki, na buɗe bakina sai wani ƙara ya fito. Kuma an gaya maka mai atake ina so in gudu, ina nufin shedan yana yi mani ihu a kunne na, kina bukatan ki koma zuwa Fenton inda kika fito kuma kada ki sake fitowa can kuma. Kuma ina da zaɓi na yi. Kuma duka mu za mu gamu da zaɓuɓɓuka a rayuwarmu a kula yaumi. Idan kana so ka cika kudurinka, idan kana so ka zama dukan abin da Allah yake so ka zama, to ka daina damuwa akan abin da mutane za su yi tunani. Saboda zan iya gaya maka yanzu, idan za ka yi abin da Allah yake so ka yi, Shetan zai kawo wani wanda baya son hakan. Kuma zai iya kasancewa wani ne wanda yake da mahimmanci sosai a gare ka. Saboda ba zai dame ka sosai ba idan wani wanda baka damu da shi ba ne. Amma idan wani wanda kake ƙauna ne ko wani wanda kana son burgewarsa, to yana zama da wahala sosai. Kuma a gaskiya sai mun yarda idan da buƙata mu kauce daga kowane ɗan adam domin mu kasance a cike da Allah a cikin rayuwarmu. Yohana 12 aya 42 da 43 ya ce yawancin Yahudawa sun gaskanta da Yesu amma ba za su furta shi ba saboda tsoron za a kore su daga haikali. Wancan ba abin ban tausayi ba? Na rasa ko mutane nawa ne akwai yau waɗanda za su so su kasance da cikakken dangantaka na kai tsaye da Allah. Kuma da yanzu zai iya kasancewa ba a sani ba a cikin harkansu na addini, ko zai iya kasancewa abokansu ba su sani ba, don haka sun zaɓa su sa mutane suna murna, amma a ciki suna nan empty su da kansu. Kun gane, akwai kyakkyawan misali game da menene tsoro yake yi mana a cikin labarin masu hidiman nan guda uku waɗanda aka ba su talent daga mai gidansu. Yana cikin Matta 25, ba zan juya zuwa can ba, zan tuna maka shi ne kawai. Kuma mutanen nan su ukun ko ne ɗinsu aka bawa yawan talenti daban-daban bisa ga ƙoƙarinsu a iya kulawa da su. Yana da ban mamaki cewa Allah ba ya taɓa ba mu abu fiye da yadda ba za mu iya sarrafa shi ba. Amma yana sa rai mu yi wani abu da abin da ya ba mu. Amen. Kuma zan gaya maku mai akwai talent da yawa waɗanda ba ni da su, amma zan iya yin magana. Kuma ina sarrafa wancan baiwar da riba. Don haka an ba wa mutum ɗaya talent 5, sai ya je ya jujuya waɗannan 5 ɗin. Sai sa'an da mai gidan ya zo ya ɗauki lissafi, ya sake ba shi 5 ɗinsa da ƙarin 5 kuma, sai mai gidan ya ce, madalla, kai bawan kirki ne, shiga cikin farin cikin Ubangiji. Na biyun ya karɓi talent 2 ya jujuya, kuma ya kawo mai gidansa riban biyun kuma a kai. Madalla, kai bawan kirki ne, shiga cikin farin cikin Ubangiji. Amma mutumin da ya karɓi ɗaya, a zahiri ya nuna ba zai ma iya sarrafa ɗayan ba, ko da yake Allah ya ba shi dama, saboda sa'an da mai gidansa ya komo, ya ce, na ɓoye, ina jin tsoro, sai na ɓoye talent naka. Sai kuma bai samu ɗan tafi a baya ba, o ka yi haƙuri, ashe kana da wancan tsoron a rayuwarka. Ina nufi Yesu ya kwaɓe shi, kai mugun bawa, rago mara yin aiki. Sai ya ƙwace masa wannan ɗayan da yake da shi, ya ba wa wani daban. To ga asalin abin, ka yi amfani da shi ko ka rasa shi. Amen.
Don haka, ba za mu yi rayuwarmu a cikin tsoro da fargaban abin da yake faruwa da kuma abin da zai faru yanzu. Wannan lokaci ne domin mu na mu fara yin amfani da talent namu. Saboda kowane ɗayanku yana da wani abin da zai ba da gudunmawa ga al'umma. Kowane ɗayanku yana da aikin yi na bishara, kowane ɗayanku yana da shafewa daga Allah. Na ce kowane ɗayanku yana da aikin yi na bishara. Kuma kawai ina ƙaunan tunanin akan menene zai faru idan kowane mai ba da gaskiya ya gane ƙwarewa yake a cikin Kristi, kuma menene za su ba da na gudunmuwa, kuma za mu daina jan baya da tsoro. Sai kawai za mu fita waje cikin duniyarmu, cikin unguwanka, da inda kake zuwa yin kasuwa, inda kake zuwa ka sayi abu, inda kake zuwa makaranta, inda kake zuwa jami'a. Kuma za mu yi abin da littafi mai tsarki faɗa a saukake, bari haskenku ya haskaka. Ka daina damuwa da abin da ba za ka iya yi ba, ka fara yin amfani da abin da za ka iya yi. Haba muna yi tunani, yi tunani, yi tunani, ka zama da kirkira kaɗan game da abin da za ka iya yi domin ka taimaki wani. Kowane rana na rayuwata ina addu'a ma Allah ya yi amfani da ni ya sa rayuwar wani ya inganta. Kowane safe ina addu'a Allah ya sa wani a gabana da zan taimaka masa, wani wanda zan zama masa albarka. Kuma ba magana nake akan a talabijin ko akan bagadi ba, ina magana ne akan ni kaina a yayin da na fita waje cikin duniya na aka ce wane ne zan zama masa albarka. Bari hasken ku ya haskaka a gaban mutane da za su ga ayyukanku masu kyau da me su ɗaukaka Ubanku wanda ke cikin sama. Dalilin da ya sa mutane suna rena Kiristanci kuma mutane da yawa suna faɗuwa daga bin Allah shine saboda ba su ganin Kiristoci suna yin halin Krista. Amen. Kuma muna rayuwa a cikin matsananciyar lokaci ne. Matsananciyar lokaci, lokacin gajere ne, awa ɗin kuma a makare. Kuma Yesu ya ce mu yi aikin Allah tun da sauran rana, tun za mu iya yi. Amen. Ku ne gishirin duniya, amma idan gishiri ya rabu da zaƙinsa, da me za shi gyaru? Ba shi da sauran wani amfani nan gaba. Sai a yas a tattaka ƙarƙashin sawaye mutane. Ba na so in zama Krista mara amfani. Ba na so in manna stika akan bamfar mota na kawai, sai a yayin da ina gudu akan hanya. Ku ne hasken duniya, birnin da ke kafe bisa tudu ba shi ɓoyuwa. Kuma ba akan kunna fitila a sata a ƙarƙashin akushi ba, amma bisa tebur domin ta haskaka ma dukan waɗanda ke cikin gida. Aya 16, hakan nan ko kuma ku bari hasken ku shi haskaka a gaban mutane domin su ga halayenku na kirki da ayyukanku masu kyau, wanda ya cancanci yabo, su girmama Ubanku wanda ke cikin sama. Amma lallai kun san abin da nake so game da waɗancan ayoyi na kafin waɗannan ayoyi biyun nan kafin fara a 13. Duka suna magana ne akan yadda an albarkace mu sa'an da an tsananta mana saboda Kristi. Wancan ne lallai abin da muke magana akai yau game da zamanin da muke zama a ciki. Masu albarka ne waɗanda aka tsananta masu saboda Kristi. Gama da yawa ne ladansu a sama. Ku tuna, ku ne gishirin duniya, hasken duniya, don haka ku fita zuwa can waje ku bar hasken ku ya haskaka ko da a cikin tsakiyar tsanantawa ne. Kuma ku sani ga wasunku tsanani yakan zama kawai mai yiwuwa abokanka ba su so su dinga hulɗa da kai kuma ba saboda yanzu ka zama Krista mai ci da wuta. Nawa daga cikinku kuka gano cewa abokanku ba su yi maka murna duka kuma tunda ka kama bin Yesu? In ga maku gaskiya, wannan haka yake da kowa ma. Wancan ne ɗaya daga cikin abubuwan da magabci yake amfani da shi. Yanzu zan so mu duba Ibraniyawa Sura 13 aya 5 da 6. Ku kawas da halinku da tarbiyarku daga ƙaunar kuɗi Gami da kwaɗayi, haɗama, sha'awa da matuƙar ƙaunar abubuwan duniya, ku haƙura da al'amura da abin da kuke da shi, gama shi Allah da kansa ya ce, kun shirya domin wannan? Ta kowane hanya kuwa bani tauye maka da dai bani yashe ka ba tare da taimako ba. Bazan, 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 bazan. Ta kowane hanya ba zan bar ka ba taimako ba. Ta kowane hanya ba zan bar ka ba taimako ba. Ba zan yashe ka ba, ba zan sake ka ba lallai kuwa. Sai kuma aya 6. Domin wannan fa muna yin ƙarfin hali da ƙarfafuwa gaba gaɗi muna cewa, Ubangiji mai taimako na ne, ba zan ji tsoro ba, ba zan ji tsoro ko fargaba ko razana ba, ina abin da mutum zai yi mani. Amen. Zan gaya maka idan ka rasa aboki saboda dangantakarka da Allah za ka rayu. Yanzu ina so in maku magana game da fuskantar abu. Saboda ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata mu yi idan muna so mu yi rayuwa cikin ƙarfin hali, rayuwa na ƙarfafuwa, shine a yarda a fuskanci abin da muna buƙata mu fuskance shi. Idan na ce muku yau nawa daga cikin ku ba su so su fuskanci abu, nawa za su ɗaga hannunsu? To ina nufin waye lallai zai yi, ka gane? Ina nufin ni ma wani irin karen bulldog ne kuma zai iya zama mani sauƙi fiye da wasu mutane, amma ni ma bana son shi. Bana son in ɓata wa mutane rai, bana so in jima mutane kuma bana son shi sa'an da mutane ba su so na, babu ko ɗayanmu da yake so. Don haka lallai don dukan nufi da manufa bana tsammani ko ɗayanmu yana cikin soyayya da fuskantar abu kamar dai mutanen da suna fuskantar abu a gaggauce ba tare da mayin tunani akan me za su faɗa ba. Nawa suke da wannan matsalar? To, ko kuma ba mu fuskantar abu ko kaɗan. Don haka abubuwa kaɗan ne kawai ina son tunashe ku a kai. Kullum ka zama a shirye ka fuskanci mutane da suke ƙoƙarin su yi iko da kai ko su jujjuya ka. Kuma duniya na cike da su. Dukan abin da magabci zai yi shine ya samu wanda zai yi aiki ta wurin shi saboda shi mai iko da jujjuya mutum ne. Ubana mai iko da jujjuya mutum ne. Babu abin da ya fi muni da kasancewa da wani. Kullum yana ƙoƙarin ya gudanar maka da rayuwarka. Inda baka da wani yanci sam, kullum ana gaya maka yadda za ka yi, me za ka faɗa, me za ka yi. Kuma da zaran kana barin irin wancan dangantakar yana ɗauka dogon lokaci, da zaran yana da wahala ka fita daga cikin shi. Kuma wasu kusur gayya suna da babban matsala sosai. Kuma ina son ƙarfafa ka yau cewa ka yi canji kuma ka fara fuskantar abubuwa saboda Yesu ya mutu domin ya yantar da mu ne. Shi wanda ɗan ya yantar da shi lallai ya yantu da gaske ƙwarai, kuma mutumin da ya kamata yana yin iko da mu kaɗai shine Ruhu Mai Tsarki. Yanzu ba ina magana ne akan bijirewa da rashin yin biyayya ga hukuma ba ne. Ba wancan ba ne nake nufi, duka mu muna buƙatar mu sai da za mu yi biyayya ga hukumar da Allah ya saka a bisan mu. Amma ina magana ne akan sa'an da wani yana ƙoƙarin ya yi iko da kai ya kuma jujuya ka, kuma kullum suna ƙoƙarin su sa ka yi abin da suna tunani ya kamata ka yi. Galatiya Sura 1 aya 10, Bulus ya ce, da a ce ina ta neman suna a wurin mutane ne har yanzu, to da ni ba bawan Kristi ba ne, wance yana da kyau sosai. Ni ma lallai zan iya cewa da a ce kawai da na damu kaɗai da yin suna a wurin mutane ne, wanda kuwa ina so mutane su so, amma inda wancan ne dukan abin da ya dame ni da ba zan kasance a nan yau ba. Kuma da yawan ku kuna kan iyaka da rasa kadaranku saboda kun damu sosai akan abin da mutane suke tunani. Kuma kun san me makiya za su ki masu gunaguni kuma za su yi gunaguni, kuma idan suna yi da kai akalla suna barin wani daban. Yesu ya zamar da kansa mara suna. Ya manta da wancan tun da sauri domin ya ci gaba da yin abin da Allah ya aiko shi ya yi. Kuma kullum akwai wasu Farisawa da ke kallo don su zarge shi. Amma zan gaya maka sa'an da ka san wa kake a cikin Kristi, to ba sai ka kasance kana damuwa matuka akan zargin wasu mutane ba. Wancan ɓangare ne na zama da ƙarfin hali. A cikin Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 29, na je wani majami'a wani lokaci kuma faston ina tsammani ya yi wa'azi akan wannan na wata 3, don haka ba zan manta da shi ba.
Wajibi ne mu yi wa Allah biyayya fiye da mutum. Kuma waɗannan manzannin ana yi masu barazana da ɗaure su a gidan yari, kuma an ce masu kada su yi wa'azi a lokacin can, kuma idan ka yi za a yi maka duka, amma ga suna a waje suna wa'azi. Suka zo wurin suka ce, mun gaya muku cewa kada ku yi wannan abin, suka ce wajibi ne mu yi wa Allah biyayya fiye da mutum. Wancan nasa mai kyau ne ka riƙe, wajibi ne mu yi wa Allah biyayya fiye da mutum. Bari in gaya maka wani abu, idan baka da kowa sai Allah, har yanzu kai ne kake da abin da ya fi komai kyau. Kada ka jefar da dangantakarka da shi domin ka kasance da wasu tarin mutane da watakila ma ba su damu da kai ko kaɗan ba. Ka fuskanci jiyanka. Ubana ya lalata ta yin jima'i da ne, kuma wancan shine kamar babban asiri na gidan, kamar dai giwon cikin ɗakin, kamar dai kowa ya sani amma babu wanda ya yi magana. Uwata ta sani saboda ta taɓa kama shi sau ɗaya, na gaya mata sa'an nake 'yar shekara 9, amma ta yi ragwanci. Bata sai da za ta fuskanci wancan ba, babu wanda yake magana akan wancan abin shekaru da yawa da suka wuce. Kuma hakika ya mata ƙarya, kuma tana jin tsoronsa saboda shi mai tashi hankali ne. Abin shine tsoronta ya lalata rayuwarta. Ya ji manawa ƙwarai lalata rayuwar ƙanina, kuma a gaskiya bai taimaki ubana ba. Wasu lokuta za ka iya taimaki mutane su yantu daga wani abu idan har za ka iya fuskantar su kuma ka daina barin su suna wucewa da shi. Amma abin shi ne kamar kawai ba mu yi magana a kan shi ba to. Na dai bar gida sa'an ina da shekaru 18. Ina tsammanin zan kauce wa matsalan, amma matsalan shine na ɗauki matsalan na tafi da shi tare da ni, yana nan a cikin raina kawai. Kaucewa daga wani abu kawai baya nufin ya ƙare, sai ka fuskance shi. Amma na ba da gaskiya cewa ya cancanta in fuskanci wancan wurin na tsoro a rayuwata saboda na yi dukan rayuwa na cikin tsoron shi. Kuma Dave zai gaya mani bayan da muka yi aure kuma mun yi 'yan shekaru kaɗan, ya ce, sa'an da muka je gidan mamarki da babanki ko babanki ya zo, ya ce, kina zama kamar wata mutumiya daban, kina yin hali daban. To, sa'an da baka magance abin da ke cikin ranka ba, za ka yi wani hali daban. Kuma ga wasunku fuskantar rayuwarku da ya wuce yakan zama da sauƙi kamar zama da abokinka da ka yarda da shi. Kuna magana akan wani abin da ka yi tun da daɗewa a can baya wanda har yanzu yana damunka. Ko kana magana akan wani abin da wani ya maka tun da daɗewa a can baya wanda har yanzu yana damunka. Kusa ko mutane nawa ne da aka ci zarafinsu sa'an da suna yara da suke da shekaru 50 da 60 da 70 amma ba su taɓa faɗa ma kowa ba? Kuma idan ka ba da gaskiya ka yantu gaba ɗaya daga gare shi, ba ina ce maka sai ka yi wani abu ba ne. Amma muna bukatan mu kasance da abokanen kirki da za su rufe mana asiri, da za mu yi masu magana, saboda wasu lokutan kana bukatan ka yi magana kawai. Haba mana, muna bukatan mu iya gaya ma wani wannan, wancan da wani abu daban. Sa'annan kuma muna buƙatar mu koyi da za mu tunkari matsala a tsakaninmu da sauran mutane, mu kuma yi shi ta yadda littafi mai tsarki da kuma Allah ya faɗa. Ko ka san cewa zantuttuka ɗaya ko biyu na sahihiyar zance cikin sadarwa mai inganci zai iya magance matsaloli da yawa? Saboda lokuta da yawa muna tsammanin cewa suna tunanin, amma ba su tunani ko kaɗan, don haka muna irin nuna masu wani irin hali saboda muna tsammanin suna tunani. Don haka gara kawai mu ce, kana yin tunani, ha? Babu. Kuma ka san me yasa ba mu yi wance? Ba mu son kowa ya tsammani mu wawaye ne. Don haka kada ka ji tsoron ka tambaya, waye damu idan suna tsammanin kai wawa ne? Yawancin lokutan ba shi da wani gami da kai ko kaɗan. Ana samun matsaloli da yawa ne saboda idan kana da damuwa da wani, maimakon ka je wurinsu, kana zuwa wajen tarin wasu mutane. Sai ya zama gulma, sai ya yaɗa husuma. Muna ƙoƙarin mu koya ma mutane a ofishinmu wannan.
Idan kana samun matsala da wani a sashin da kake aiki, ka yi abin da Littafi Mai Tsarki faɗa, ka je wurin ɗan uwanka a kaɗaice. Idan ɗan uwanka ya yi maka laifi, ka je ka nuna masa laifinsa tsakanin kai da shi a kaɗaice. A kaɗaice, haba mana. Kuma idan ya ji, to ka cece ɗan uwanka, sai ya ci gaba da cewa kuma idan bai ji ba, sai ka ɗauki wasu tare da kai. Abin da ya duka shine kana ƙoƙarin ka cece shi, ba ɓata masa suna ba. Amma koyaushe abin da yake faruwa, saboda mutane ba su so su fuskanci abu. Haba mana, wane yana da kyau, za su je wurin wani daban, sai su sa matsalar ya ƙara yin muni. Kuma kai, muna buƙatar mu daina yin wannan. Kada ka zama irin mutumin da yana tsoron ya fuskanci abubuwa, ka yi abin da kake buƙata ka yi, ka bar Allah ya baka nasara a rayuwarka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.